Yanda ka ɗauki kanka a gun mutane, haka mutane za su ɗauke ka. Yanda kake treating ɗin kanka, haka mutane za su yi treating ɗinka. Idan ba ka ɗaukan kanka da daraja da mutunci, ba ka mutunta kanka, mutane ba za su taɓa mutunta ka ba. In ba ka girmama kanka, mutane ba za su girmama ka ba. You understand? Idan haka ma mutane za su ringa maka, duk yanda ka ɗauki kanka, haka mutane za su ɗauke ka. Yanda kake mutunta kanka, haka mutane za su mutunta ka. Ta yaya za ka jawo kanka mutunci? Na farko shine kar ka yarda wani ya yi maka abun rashin ɗa'a. That is, kar ka yarda mutum ya yi maka, ya disrespecting ɗinka, ya yi maka rashin ɗa'a haka kawai, ba wai ka mishi wani, haka kawai ya maka rashin ɗa'a, kar ka yarda da raini. Idan mutum ya raina ka, ka tsai da shi, ka yi magana da shi, me yasa, mene, ka yi confronting ɗin shi, ka yi magana da shi, ba za kai ba ka tolerating irin wannan. You understand? Duk abun da kake tolerating ɗin shi, duk abun da ka yarda da shi, haka mutane za su yi. Haka ma mutane za su ringa maka rashin gaskiya. Haka mutane ba su ringa ɗaukan ka da daraja ba. Ya kamata ka gane kai ɗan adam ne. Allah ya karrama ka, Allah da kansa ya ce ya karrama ɗan adam. Kai ma ka karrama kanka. Kana mutunta kanka, kana kwalliya, kana ɗaukan kanka daraja. Lokacin da ya kamata ka yi magana, ka yi. Lokacin da ya kamata ka yi shiru, ka yi shiru. Kana cikin mutane, ka yi shiru, ka ringa sauraron su. Kar ka ringa magana a cikin mutane. Idan ba an tambaye ka ba, kar ka yi magana, ka yi shiru. Idan an tambayi ra'ayinka akan wani abu, ka yi magana. Lokacin da ya kamata ka yi shiru, ka yi shiru. Ka girmama kanka, ka mutunta kanka. Haka mutane za su ɗauke ka. Haka ma akwai dokoki a rayuwa, akwai aƙida, akwai tsari. You understand? Haka ma a soyayyanka. A soyayyanka idan babu tsari, babu dokoki, you understand? Babu aƙida, to haka ma mace za ta ringa ɗaukan ka. Ba ta ringa ɗaukan ka da daraja ba. Ba ta ringa mutu. Na farko abin da na gaya maka shine, kar ka zama mai yawan magana. Never ever reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Always punish a bad behavior, but reward a good behavior. Me nake nufi? Idan mace ta yi abu rashin kirki, ta yi laifi, ka tabbatar cewa ka hukunta ta. Haka zalika idan mace ta yi abun kirki, ka yaba ta. Amma mace ba ta yi abun kirki ba ka yaba ta, to ta ɗauke ka ma ba ka san me kake ba. Ya kamata kuma duk lokacin da mace ta yi abu rashin girma, ka tabbatar cewa ka gyara wannan. In ba haka ba, za ta yi abun da ya fi wannan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.